To kin gane, tunda unguwa za ku tafi, ki kulan min da ita. Dan ba dan ke ba ma, in ita kaɗai ce ba zan bari ta tafi ba. Duk inda ta yi ki sa ido.
Yauwa, kun shirya? To mu je mana.
Rabi, ai na kan da kwalliyar. Mama, ina min irin wannan.
Me?
Kwalliyar.
Gaskiya kan masha Allahu, wannan kwalliya ta yi kyau. Ke ko yan na ina aka rangada miki wannan kwalliya?
Wata ingantacciyar hoda ce A Cikin Biyu, da ita na yi amfani.
Wace irin hoda kuma, a ina ake samun ta? A'a.
Ah, kan ku yi kokowa. Ga ta nan, da ita ma nike yawo.
To shi kenan.
Nike yawo.
To ko ni ma tsohuwa na rangada kenan. A'a.
Na yi da shafa kowace hoda, ba ni da hoda da ta wuce A Cikin Biyu wallahi, ko baba ne ya siya min ba zan tafa ba.
Tabbas A Cikin Biyu ta ciri tuta, domin ba ma 'yan mata ba, komai tsofaffi muna so mu dawo yara, za mu yi amfani da A Cikin Biyu.
Tabbas A Cikin Biyu mai mai da tsohuwa yarinya.
Ba ni da hodar da ta wuce A Cikin Biyu.
Ina 'yan mata 'yan gayu, musamman ma 'yan kwalisa waɗanda suke ji da kansu kuma suke so su zama ɗaya daga cikin masu taurarin da suke haskawa a kowane taro. Kasance da gagarumar mu mai suna A Cikin Biyu domin zama ɗaya daga cikin taurari a duk inda kuka kasance.
A Cikin Biyu, A Cikin Biyu, A Cikin Biyu.
Tabbas A Cikin Biyu foda akwai na farare, akwai na baƙaƙe.
Ga waɗanda suke zaune a Kano, za su iya samun ta a kasuwar Ƙofar Wambai, layin Sani Marshal.
Rumfa mai lamba 28.
Domin ƙarin bayani sai ku tuntuɓi lambobinmu kamar haka.
A Cikin Biyu hoda ce ta zamani. A Cikin Biyu hoda ce da ake yayi.
A Cikin Biyu hoda mai inganci.
Kai, ka gaya masa ina jiransa? Ka gaya masa ina waje? Muhammad, je ka ce masa ina jiransa. Ke, ke, mai cincin, zo mana. Ke, ba ke ce na gani da cincin kin shige nan gurin ba? Cikin bokiti?
Ni ce.
Har da estara a leda?
Eh, ni ce.
To ina kika kai cincin ɗin nan?
Na siyar mu.
Kin yi me?
Na siya.
Kai, ana cin cincin a garin nan.
Sosai ma.
Billahi lazi duk na gaba har ya kare.
Tas.
Wani fa za ki ga an ɗora mata tallan gyaɗa, ai kwana uku huɗu ba a sai da gyaɗar 2000 ba a ce, amma an cika cincin da roba ga estara a leda, minti 10 ba a yi ba har an juya an siyar.
Eh, kasuwa ce.
Kai, an ci Ye?
Kasuwa ce Allah ya bani.
Amma an ci cincin a garin nan yau.
Sosai ma.
To waye ya siya?
Wani ne ya siya. Wani ne ya yi juye duka ya siye.
Ya bawa?
Ya yi sadaka mana da shi da 'ya'yan shi.
Duka ya siye. Ke, kakki rena mun hankali, kakki ga ine miki wasa. Wallahi tallahi ki gaya mun gaskiya, ina kika kai cincin ɗin nan kika je aka juye miki?
Na ce maka wani ne ya siya a can. An siya, na ce maka babu, baka ji. A'a.
Ya juya cincin ɗin ya baki kuɗin, ya juya ki kuma ya kaɗa ki wata sacin da baki.
Tsaf ma kuwa.
To wallahi sai mun je gidanku. Mu je, mu je ki nuna, mu je inda mu je ki nuna mun gurin.
To mu je ma. Mu je.
Shige mu je.
To mu je ma, ai ba abin damuwa ba.
Za ki ga ba abin damuwa ba ne. Wallahi tallahi iyaye suna sakaci da ƴaƴayensu, na rantse da Allah. Amana Allah ya baku na ƴaƴayenku. Ku bar ƴaƴanku satatatata kawai a ce an tafi da cincin cikin roba minti 10 har an siyar an juye. Uwa kuma tana gida a kwance tana jiran a kawo mata cinikin cincin. Yayi daidai. Hau mu je, wallahi za ki gaya min wanda ya ci cincin ɗin nan yau duka.
Na hau.
Wallahi ya ci masifa. Na rantse da Allah yau ɗin nan idan ba sai an nuna min wanda ya siya cincin ɗin nan.
Ke Habiba, ban hana ki ɗaukar abu a ɗaki na ba?
Hajiya, wallahi ba na ɗauka ba.
Uban waye ɗaukar min ₦50 a bankaɗan fulo?
Wallahi ban ɗauka ba.
Habiba, na hana ƙuruciyar bera a gidan nan, wallahi duk ran da na yi tarko na kama ki, na lahira zai fi ki jin daɗi.
Hajiya, na shirya zan tafi gida.
A gida za ki je?
Eh.
Yau za ki dawo kenan?
A'a, zan ɗan kwana biyu gaskiya.
A za ki kwana biyu?
Eh.
To Allah ya kiyaye.
To Hajiya, ɗan abin da zan kashe sallama da kuma kuɗin mota.
A dama haka muka yi da ke? Ai ke kayan ce aka kawo. Dillaliyar kuma ita ce uwarki kuma bata dawo ba. Don haka sai ta zo da ita muke lissafi, wannan karatun ba naki ba ne.
To Hajiya, sai na dawo.
Sai abin da hali yayi. In kin dawo maraba, ma baki dawo ba a sauka lafiya. Mu gidanmu a yanda kika san ruwan guje haka muke. In ba a tare mu a ƙauye ba za a tare mu a birni. Yi mana, in wani ya tafi wani ne zai zo. Tashi ke kuma ki je ki ɗauke wancan kayan ki shiga min su kicin.
Wallahi kika yi mun ƙarya ko? To shikenan.
Ta yaya zan maka ƙarya?
A'a, ina gaya miki gaskiya ne, ba a yi mun ƙarya. Yawwa. Duk abin da gaskiya ba ta fitar da kai ba, ƙarya ba za ta fitar da kai ba. Mu je, sako. Sako.
To ɗan tsaya.
Sako. Ina ne wajen?
A nan suke kuma har sun tashi.
Ki za ki nuna min wajen mana. Kar ki raina min wayan banza.
A nan wajen ne ai, a nan suke.
Suna ina yanzu?
Tashi. Ai na ce maka a nan wajen suke kuma sun tashi, ba gashi na kawo ka wajen.
Ni kike so, ni kike so ki wa ƙarya? Ki faɗa min gaskiya. In ba haka ba kuwa dole gyaɗa ta yi mai idan ta ƙi ta sha matsa. Ki gaya min gaskiya. Ba a yi min ƙarya.
To gaskiya dai iya gaskiya, ba gashi na faɗa maka ba, ka ɗauko ni ka kawo ni ga wajen ai sai. Kuma na ce maka sun tashi ai.
Au, idan ki ma har ya buɗe kenan ko? Shine matsalar da ake gudu, yara ƙanana a rinka sakin su suna shiga gari suna ganin rayuwa. Ba kala irin wanda baki gani ba ko? Saboda kin saba gani iri-iri kala-kala ta kowa ba komai. Fita mu je.
Haka ne.
Mu je gidan naku. Yara ƙanana idan su ya riga ya buɗe. Sun san rijalu. Duk ba kwa wai hannu ina magana wannan yarinyar ciki na tana so ta yi min rashin kunya saboda yawo sako sako duk ta riga ta san rijalu. Hau mu je. Saura nan ɗin man za mu tafi ki nuna min gidan naku na ƙarya. Nan da kin gama shirya ƙaryarki, idan kika yi min ƙarya kika nuna min gidan ƙarya inda ba gidanku ba ne, idan ba sai na kai ki dibishin na sa an rufe ki ba, shege nake, kin san halina. In kai ki inda za a je kuma inda zan je in samu IPO na kirki na gari. Kar ka je ba kai dacen IPO ba a canja ma kes.
Yanzu in banda sakarci da rashin hankali, ki ƙyale yarinya wai ta tafi gidan uban wani ta kwana ga gidan ubanta. Kin san gidan uban wa ta tafi?
Mai gida kenan. Ai tunda ta tambaye ni kuma kai ma ta tambaye ka, menene ta tafi biki fa ta je bikin ƙawayenta ake yi fa suka tafi.
To ni da ta tambaye ni ne mata izinin tafiya?
Ni ne mata saboda ni ce mai gida, ni ce uwarta. Ka gane?
Shi isa nace ta kama hanya. Kai namijin hoti ho, me kake mana a cikin gidan? Wani abin kake mana, wata tsiya kake tsinana mana a cikin gidan nan? Ni ban da matsala. Wa alaikum assalam, ban da matsala komai.
Amina, an dawo? To Allah ya miki albarka, kin ji? Allah ya saka ki a gidan aljanna.
Makaranciya. Mu ma insha Allahu Allah sai mana tukuici da gidan aljanna.
A hakan?
Ƙwarai kuwa. Yauwa.
To yanzu a ce take.
Salamu alaikum.
A'a. A'a Saudat. Kun dawo?
Babanmu.
Ya sannan ku. Lafiya lau. Lafiya lau. Kai. An sha biki ko?
Wallahi.
Wallahi Umma, kwana akai.
An sha kiɗa.
An sha didi.
Allah isa kun yi mun hoto. Ai ba za ku yi ba, an sha rawa kenan.
Mamanmu, ai baki sani ba. Na rantse da Allah da kina wajen da kin gane wa ita kin ganawa mata an cika ana ta Akwai za a nuna.
Ku ɗauko mun hoto ba? Alhamdulillah.
Wallahi an sha rawa mun girgije fa.
Ni na sani.
Wallahi. Kin gani duk ƙasusuwan jikina wallahi kawai amsa su.
Kuna buƙatar hutawa.
Ai dole.
Ku shiga kawai.
Ƙawata, ko za ki shiga ki
Kin san menene? Aminiya, bacci nake ji.
To ki shiga.
Yanzu abin da ya kamata a yi. Abin da ya kamata a yi. Ciki zan shiga cikin ɗakin nan naku. In je in yaƙa haƙarƙari na. In sha bacci. An jima sakaliya na farka.
Shikenan. Je ka ka huta.
Baban ku zai haike mutane. Baban ku zai haike mini dan Allah. Ka ga min tsirara, ka saka min ƙirji. Ka sake ni.
Wallahi.
Wayo Allah na. Wayo Allah baba.
Na gida kai ka kashe musu ɗan mutane.
Allah ka kashe musu. Kar ka fasa. Kar ka fasa mini. Zai fasa mini.
Kun ga abin da nake gaya muku ko?
Lafiya haka ina bacci kun takura min da hayaniya? Wai me yake faruwa ne ba dama ka kwanta a gidanku ka huta?
Ba baban ku ba ne gashi ne. Ya shaƙe dan mutane, in gaya miki yana neman sai ya kashe musu da haka ake rayuwa.
Kullum cikin damuwa, ba yadda za a yi mu sake, ba mu da yancin kanmu a cikin gidan ubanmu.
Ka wallahi ba zai yiwu ba.
Gaskiya Umma, da baba yake yi a gidan nan baya Ni gwara ma da nake tafiye tafiye na, wallahi ku ci gaba da zama a haka ko baba ya ci gaba da muku haka.
Wannan wani irin abu ne ne? Kinga, kinga, kwantar da hankalinki.
Ku kuka za ku iya ɗauka. Zan iya haɗa jakata
Wallahi ba wanda ya isa ya hana ku sakewa a cikin gidan nan. Wallahi sai kun sake a cikin gidan nan, kun ji ko? In dai ina raye sai kun sake.
Yanzu Baba ya ja miki za a je ana yawo da ke a cikin ƙawaye a ce babanki ya ciwo.
Haka ake. Kwantar da hankalinki, wallahi zai zo ya same ni a cikin gidan nan, wallahi ba zai taba hana ku sakewa ba. Shiga ki je ki kwanciyar ki ki huta. Je ki ki bacci, jiya ba bacci kika yi ba, je ki ki je ki kwanta. Haka ake yi?
Gaskiya Umma, baba
Cap ijan. Aucin mutunci na zai riƙa yi kenan a cikin gidan nan?
Wannan abin naci ya
Allah ya dawo da shi cikin gidan nan.
In ba haka ba zan ƙara tattara inawa inawa.
Babu inda zaki je, kina nan zama daren kuna cikin gidan nan, wallahi ba wanda ya isa.
Yasa in kiba nake yi amma da
Ehe. Ki kwantar da hankalinki, wallahi zai da ya same ni, kar ku damu.
Sako, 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 muje. Ɗauki, ɗauki roba, muje. Ba mu nan, muje. Zo. Babanku yana nan?
Babanmu ya mutu.
Da zaran na shafa mai sai jikina ya ƙayau-ƙayau kamar an soya ni.
Sanyi ya zo, wani mai ya dace in shafa?
Kash, wani mai ne zan yi amfani da shi a jikina?
Na shafa mayuka iri daban-daban amma jikina kururu yake yi.
Ni ko wani mai ya dace in shafa? Sai bushewa nake?
Zan Shea Butter.
Na samo man da ya dace da fatata. Zan Shea Butter.
Fatata ta daina lalacewa.
Tun da na fara amfani da Zen Shea Butter.
Zen Shea Butter shine zaɓin mu ɗaya tamkar da dubu.
Tunda na fara amfani da wannan man, fatata ta dawo natural.
Zan Shea Butter.
Za ku iya amfani da wannan man domin shafawar ku saboda yanayin sanyi.
Zan Shea Butter.
Musamman maza da mata za su iya amfani da wannan man.
Zan Shea Butter.
Musamman mata za su iya shafa shi akan gashinsu domin me gashin su ya inganta kuma ya ƙara yalyala.
Zan Shea Butter.
Mai ne wanda aka yi shi ingantacce wanda aka sa masa abubuwa na gyaran fata.
Zan Shea Butter.
Mai ne wanda aka yi shi da man kaɗanya zalla.
Zan Shea Butter.
Saboda an sarrafa shi da sinadarai kala-kala.
Zan Shea Butter.
Musamman akwai kut a jikinsa saboda in ka shafa shi zaka ji shi yana kamshi.
Zan Shea Butter.
Musamman an yi shi ne daga mazan mu har matan mu har yara jirajirai.
Zan Shea Butter.
Musamman jirajirai wanda ake sa musu pampers Bayansu yana tsatsagewa ko yana ƙuraje.
Zan Shea Butter.
Za a iya shafa musu wannan man a bayansu ko a jikinsu, sannan a sa musu famfas.
Zan Shea Butter.
Zai gyara wa jinjiri mazauninsa, ka gan shi lafiya kalau, babu maganar ƙuraje.
Zan Shea Butter.
Za ka ga mazaunan yaro subul.
Zan Shea Butter.
Musamman mutanenmu na faɗin duk duniyan nan, Kamaru, Chadi, Nijar, za ku iya biyo mu domin ku yi amfani da wannan ƙayataccen man.
Zan Shea Butter shi ne zaɓinmu.
Sako, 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 muje. Ɗauki, ɗauki roba, muje. Ba mu nan, muje. Zo. Babanku yana nan?
Babanmu ya mutu.
Sai waye a gidan?
Babanmu ce.
Je ki ce ana kiranta. Wannan rayuwar haka za mu zama, al'umman mu duk mun zube, sai yagewa muke uwa a tamfa. Kowa ya ci gaba banda mu, mu ne koma baya. To yaushe za mu ci gaba? Why not? Me muke nema? Sai yawa, amma yawan mara amfani. Tun mun zube.
Malam, lafiya?
Hajiya, ina yini?
Lafiya lau.
Hajiya, wannan yarinya yarki ce?
‘Yata ce, ni na haifa, sai kaka.
Ke kike dora mata cincin?
Ni ban gane irin wannan tambaya da kake min na rainin hankali ba, ni na dora mata.
To wallahi Hajiya, an yi analysis kaf garin nan, ba abin da aka durfafa ake cin sa ka'in da na'in irin cincin. To in ba ana cinikin cincin ba Hajiya, daga dora mata tallan nan fa zuwa ta je ta siyar, ko minti 10 ba a yi ba Hajiya, cincin fa. Ke yanzu Hajiya ba kwa jin tsoron Allah ku sa idanu akan amanar da Allah ya baku na ƴaƴayenku? Kawai sai ku saki ƴaƴayenku radadadadada. Ko akuya ka saka yanzu yadda ake kaffa kaffa da rayuwa. Akwai makiya Allah ma da akuyan ma ba sa raga. In ma ba a sace maka ba, ka ji daɗi abin da ake wa tumakai. Na rantse da Allah Hajiya. Amma a ce 'ya'yanku kuna ɗora musu talla, su riƙa shiga cikin tasha, su riƙa shiga cikin unguwanni, suna shiga cikin lunguna, ana sai da cincin, ana cin cincin.
Wani dakata, wannan maganar da kake yi, farin jinin da Allah ya yi wa ‘yata shine kake bakin ciki. Ka fita daga cikin ido na in rufe, ni ba sa'an yin ka ba ne ba fa.
Hajiya, daga faɗar gaskiya, yarki tana sai da cincin, a sai cincin, a ci cincin, shine ya zama matsala? Saboda Allah, dan an gaya miki gaskiya.
Gaskiya ko bakin ciki?
To shikenan, ba matsala. Shikenan.
Ke karɓi roban ki wuce gida.
Shikenan. Hajiya, ki dubi ƙuruciya irin ta wannan yarinyar. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ku sa ƴaƴayenku a makarantar Islamiyya. Na rantse da Allah, kar ku ba ƴaƴayenku su sake suna rayuwa.
To wannan cincin da kake gani shine uwarmu, shine ubanmu, kuma shine cinmu, shine shanmu. Tun da ubanta ya mutu har yau ban ƙara ganin wani ja'iri a ƙofar gidan nan ya zo don ya taimaka mana ba.
Na'am. In gwato Hajiya, cincin zai taimake ku, na rantse. A'a, ba komai. Wallahi ba komai, rayuwa ce. Daɗi na da gobe saurin zuwa. Kin ga ranar da kika ɗora mata tallan cincin aka zo aka yi nadama, aka yi da na sani, za ku gane me nake nufi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai haka muka koma yanzu, in dai zaka faɗi gaskiya to shikenan zaka yi ta shan baƙin jini da ɓacin rai. A dole a yi cinikin cincin wallahi a garin nan. Dole al'umma su dirfafi siyan cincin. Tab! Ye! A'a. Na yarinyar, na rantse da Allah, a wannan rayuwar da ake ciki, a wadda ake tafiya birin nan a yashi. Wallahi ba cincin ba, ko me ta kai sai an siya. Kaga sai a ci cincin kuma sai a zuba mata zoɓo.
Assalamu alaikum. Naga kuma kina ƙoƙarin jawo ƙofa. Wai ɗan zogale ne na gani a hanya, na ce bara ɗan taho da shi. Kin san ɗan abun kwaɗayi baya. Eh, to amma lafiya na ga na shigo kuma kina ƙoƙarin rufe ƙofa. Ina za ki je?
Wallahi neman arziki zan fita.
Kamar yaya? Nema kuma? Kuma nema na arziki.
Insha Allahu.
To wa kika tambaya da za ki fita?
Wasu na tambaye ka, ai yanzu an daina auren kulle. An daina.
Lokacin da za a yi miki aure a gida ba su faɗa miki muhimmancin miji akan matarsa ba?
Ba faɗa min ba.
To yanzu zan faɗa miki. Haƙƙin mace akan mijinta shine ta bi umarninsa, duk abin da ya ce yi na yi, bari na bari. Kuma mace ba ta da iko ko wani uzuri na fita waje ba tare da izinin mai gidanta ba. Yanzu kin ji?
Ka gama a rufe kunne na?
Na gama.
Dama aure me aka ce? Ka ci da mace, ka shayar da ita, sannan ka mata sutura. Sau nawa kake min ɗinki a shekara?
Kar ki manta rayuwa ce ta canja. Kuma yanzu idan rayuwa ta canja, ai akwai abin da ake ɗauka mai mahimmanci, ai akwai wanda bai da mahimmanci. Duk duniya ba wanda zai kalle ke ce baki a cikin rufin asirin Allah. Ga kinan kin ma fi ni kyan gani.
Au!
Ƙwarai kuwa.
Haba. To wallahi sai na fita. Shikenan kuma ni bani da wani katabas a cikin gidan nan, sai dai ka zubge ni kamar jaka, na maka shara, na maka wanki, na maka girki. To wallahi ba zai yiwu ba. Me kake kawowa? Ba abin da kake kawowa daga garin kwaki, yanzu kuma ka ɗauko wani tsinannen zogale ka kawo. Ni ce zan ci zogale? Wallahi ba zan ci ba, sai dai ka ci kayanka, kuma sai na fita. Shikenan bani da daraja, bani da mutunci a cikin gidan nan, sai an yi sallar isha ka shigo ɗaki ko? To wallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba.
Amma kin san me aure? Kafin a yi miki aure ba a gaya miki me aure? Duk abin da kika faɗa yana cikin ibadar aure. Shi yasa aka ce ai aure ibada ne.
Kwarai.
Kada ki zauna shi dan yana miki yawo aka ki yi abin da ba daidai ba. Kada ƙawaye da zawarawa su zo su ɗora ki a wani layi na banza ki zubar da mutuncin aurenki. Ya kamata ki san wannan. In kika fita ba da yawuna ba, kuma na barki da Allah, Allah ya isa. Kawai.
Ai wannan tsohon zance ne, Allah isasshe ne tuntuni. Mun riga da mun sani islamiyyan nan na je ta. Na je.
Ke me ya kaci ƙofar gidan ubana? Tafi ki bani waje, ba na son ganin ki, na tsane ki wallahi.
Kai ƙawata. Ƙawata, na miki text message, na miki magana a WhatsApp, ƙarshe yanzu har ga na ƙofar gidanku, ki haƙuri mana.
Ke, kin ga wasa a ido na? Waye aike ni ballanta na ya ga na daɗe. Daɗin gudu ke sa budurwa ta tallafi ƙirji. Baban ku har ya isa ya kalle ni, ya kalli tsabar ido na, ya ce zai ci mutunci na, kin ka haushi ya bani, shi yasa gaba ɗaya na fita al'amuranki. Message ɗinki na gani, kiran ki waya na gani, kawai ba na son ki ƙara shigowa rayuwata ne. Ki je ki sabka ki.
Ƙawata, ba za a yi haka ba. Amma dai kin san tun a ranar da aka miki haka na ɗauki mataki. Ai ban bar abun ba, kuma wallahi da kika tafi kwana aka yi ba a yi bacci ba a ranar.
Kalle ni sama da ƙasa. Kyan diri ko kyan sura, me aka fi ni da shi ne? Babu abin da aka fi ni da shi wallahi. Da baban ku yake cewa yana ta min magana gorin gida, yana ta min gorin gida, kalli gidan ubana ya fi gidan ubanki, ke ma kin sani. Tsiya duk inda take ba ma wajen, abin da ya min ciwo nan ɗina fa, nan ɗina ya dadima, ya makale ni a jikin bango. Haba, ai ya ci mutunci na, ya ci zarafi na kamar ni yan laushin laushi, wannan tsohon mai jiran mutuwa yanzu ko an jima zai sa zai haɗa jikina da shi. Ni ya cuce ni, Allah ya isa ban yafe ba. Yana wannan tsohon da shi haka ya raɓa jikina, ban ji daɗin lamarin nan ba wallahi. Haka na ji na jure kaf unguwan nan, kin san ba matar da nake shiga sabgarta. Duk gidan da na shiga to albarka ta zo gidan. Yanzu na shiga gidanku albarka bata zo ba. Eh, da haka kike, da haka kike a motse sai ka ce bakwai ni fa haka kike. Yanzu ga kinan tafi kallon masha Allah komai wannan zaki dinga raina min hankali.
Ƙawata, ki yi haƙuri.
Naji na haƙuri, yanzu ya kike so a yi?
Yanzu ki zo mu je, na zo ne mu tafi gidan.
Ni shagi ya yanzu dan Daudu ni in biki, ina da abubuwa da yawa a gabana. Akwai ajin biyu zan je, akwai ajin Murtala wannan Kabiru Small ina so zan je, kuma fi sabila in je, ina da inquest mai ƙarfi, ina da appointment a wani hotel da zan je yanzu, kuma in ce zan bi ki? A'a.
To ƙawata, ba sai mu tafi tare ba?
A'a, kan baki ya waye kici.
A to na ya saba yin shi tare.
Au Allah.
Sai mu tafi tare wallahi.
Wuce Kwana ne.
Ah, san ban da matsala a gidanmu.
Dawun ne mu tafi sai da ke to eh.
Bala.
Jaju.
Ni ba cewa ne ba zan baka yaran nan ba, ko ba gaskiya ba. Ba na so ne a zo a yi harkar da za a zo a ji kunya ko a zo ana raban hali. Tunda ni ma fa ka san hakan take.
Hajiya, baki da matsala. Ake wani waje ma ballantan makota. Ai harkan nan a buɗe za a yi ta. Ban gishiri in ba kamanda za a yi. Mu je a nemo alheri, ki ta san yaran nan a gaba, mu tafi kasuwar Rimi, in je Wambai, in je kasuwar Dawanau, har Rimi asibiti in shiga a nemo arziki. Ai a buɗe za a yi ta, hajiya.
Ai ga su nan, kaga wayannan biyu? In sauran ba su da wayo, to wayannan kar suke kallon ka. Kar a zo mu kashe titin unguwar nan mu hana kowa motsi. Ka san ni ma fa hakan take, ba mutuncin ne ishe ni ban na tashi.
Hajjaju, ai ana tare.
Ta.
To Hajiya, tauye ki zan yi?
A'a to.
Ai kar ta san karce.
To shikenan.
Aka goye a cika goye na wajen ma balle ta mu makota ki goya ma Hajiya a harkar arziki. A ganin sai kowa ya fita dan isani daga yanda alheri. Na ce yaran bara abin nan a baya ba.
To ai gaskiya ne. Kan ayi da kai an ce kai da kanka.
Gaskiya ne Hajiya.
Yawwa.
Majiya, a bani guda hudun duka.
A'a, ni ba ko 50 kake so ina da su. Kuma zan baka. Amma dai ka riƙe amana da gaskiya.
Hajiya.
Wallahi in ka taka ni aka kace na taka ka aka.
Hajiya, a yi harkar arziki da mai amana yana Madina. Allah ya ba mu albarkacin sa annabi. Business zai yi.
Sallallahu alaihi.
Ki ban yara in je in nemi arziki in kawo miki kuɗin ki.
To. Haka ne. Ku tashi ku bi shi.
Yawwa, ku yi haƙuri kun tsira, ku to mu tafi a nemi arziki.
Zo ki zo. Ku je.
Ka to wannan kan mu.
Yaki. Duk abin da aka bashi ki tabbatar idan ki ya kwashe miki kuma kin ƙirga. Yawwa. Ko nawa ne ki ta lissafi, ki ta lissafi, in kun dawo ki ce kaza aka samu. Je ki. Ku je. Da ni kake zancen Bala. Yaran nan duk na riga na hore su, ba wacce ban hora ba. Ana ta amsa ina wa alaikum assalam.
Allah sarki Hajiya. Ai kin san harkar jama'a. Ina wuni Hajiya?
Lafiya kalau. Lafiya lau.
To dama Hajiya, abin da yake tafe da ni ne a rayuwa irin wannan abubuwa da kike hidima.
Haka.
Wallahi wani ma yana neman jama'a ma bai samu ba.
Tabbas.
Gaskiya ne Hajiya. Ai kuna ƙoƙari. Dama Hajiya Jummai, abin da ya kani ni ma tawa hajan na zo.
To.
Da ita ni ma.
Alhamdulillah.
Eh, na ce da Allah ina da buƙatar ni kaina ina son zan ɗau haya.
To.
Na mace.
A to ai shikenan. Wannan ai abu ne mai sauƙi.
Ina so in ji tsarin yadda ake fatis ne ko kuma a'a balas ne.
Ba fatis ba ne, balas ne.
To.
Idan aka fita aka je aka dawo.
To.
Zuwa ake ai kankankan.
To na gode.
Eh, kankankan ake yi.
Gaskiya ne. To Allah ya taimaka.
Ka ɗauki ka san kan ɗauki nawa.
To ba da Allah ya taimaka. Kuma abin da ya faru ne, kin san kowane wata ƙwarya akwai abokin burminta.
Eh, gaskiya ne.
Duk mu'amalar da zaka yi zaka ga akwai wanda in haɗin ku ya zo.
Ai ni nan gidan kala kala, akwai doguwa, akwai gajeriya, akwai yar matsakaiciya, akwai mai kiba, akwai ramammiya, sai wacce ka zaɓa.
Kuma ji ne an ce Hajiya har jarirai in ana son haya.
Eh, duka akwai. Yan matasa haka, yan dugui-dugui duk akwai.
To ni dai gaskiya ba ta wannan ne ya kawo ni ba.
Eh.
So nake a haɗa ni da Nadiya.
Eh?
Nadiya.
Kamar ya Nadiya?
Eh, Nadiya.
A ita ba ta cikin su ai.
Na'am?
Eh, Nadiya ba ta cikin su. Saboda Nadiya ya ta ce ta ciki na. Ba inda take zuwa ita sai makaranta. Daga makaranta in ta je boko ta taso sai Islamiyya.
To.
Yaushe zan haɗa ka da Nadiya, ka ake?
A'a.
Ha?
Na'am?
Na ce hauka ake yi?
Amma wallahi Jummai ba kya jin tsoron Allah. Kuma na rantse da Allah karki manta duk abin da kai wa dan wani, billahi allazi la ilaha illa huwa, kai ma taka taka.
Kada ka ta Dauda.
Ashe duk wannan abubuwan da kike ba kya so ai wa naki, ke kike wa ƴaƴan mutane.
Amma da suka iyayensu ba su suka taso su a gaba suka kawo min su ba. Ai bari ka jin gaya maka, ni ta zaune ce. Riga ko ta waye ka sato a garin nan, ko ta sarki ce ka kawo zan siyar.
To kina cikin
Amma ni ba zan je in sato ba, amma duk wanda ya kawo min ɗansa zan ɗora shi a layi ɗoɗar wallahi.
Layin banza.
Ko ma menene?
To ke ma insha Allah za a ɗora ƴaƴanki a layin banza.
In Allah da la ila bi Dauda, la ila bi.
To.
A kanka wallahi ba a kaina a kanka.
ke kai ke Ƴaƴan mutane.
Allah fice ka bani guri.
To ke ko To dama me min To gidanki din me?
Wallahi sai ka bar min ƙofar gidan nan. Na rantse da Allah sai ka tafi. Eh, gidana ai ya kai tunda har ka zo ka sha inuwar gidana.
Allah Dan Allah dan Annabi idan kika mutu wannan gidan a haɗa da ke da shi da dukiyar
Eh, da ni da shi za a binne.
Kuna zuwa zaluntar ƴaƴan al'umma, ana kawo yara daga ƙauyuka ana rarraba su, wannan bara wannan menene. Wallahi wannan abin da kika ɗaukar waranki wallahi ba za ki gama da duniya lafiya To.
Dauda ba ba fa nake ba Dauda. Da ni da kai duk wanda ya fasa Allah ya tsinewa masifa, ka fice min daga ƙofar gida.
A ashe ba daɗi ake ɗebo ƴaƴan mutane.
Ba za ka wuce ba dai kenan.
Daga ƙauye ai ta yawon bara da su, ashe duk yaran da za ku rinka gani wata da goyo wata da ciki duk a hanya suna bara, ashe duk zuwa ake ana ba da su fatis.
Iyayensu ne masu dogon kwaɗayi. Iyayensu ne da dogon kwaɗayi.
Kai.
Inda kwaɗayi da wulakanci. Al'umma babu kwaɗayi da zaman yanci, ka wuce Dauda.
Al'umman mu mun daɗe da zubewa.
Wuce.
Gani ki abin da zaki. Tsoron ki nake ji.
Kun zo kai, ban taba ganin al'ummar da suka zube ba suke yagewa uwa a tamfa irin al'ummar mu. Idan ka tafi titi far uwa fari uwa printing ɗinsu ake a zo a rinka kai su ana wata gidan aiki, wata a kai ta yawon bara, wata haya za a ba makaho ko makauniya a tafi aje a jagora. Kuma duk 'ya'yan al'umma an rasa wanda zai sa wa'annan yaran a cikin hanya ta gari, a sa su a makaranta, a kula da rayuwarsu, ba don komai ba don a taimaki addini. Wata da jinjiri ai ta yawon bara, ai ta yawon karyace karyace. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, anan ake haɗuwa da makiya Allah suke ɗauka irin 'ya'yayen nan da suke barar da 'yan jagora ake shiga da su kango. Da kaga wata da wannan sai ka ɗauka abin tausayi, wallahi duk irin wannan abin ne. Kuma an rasa wanda zai zo ya ceci al'umma, an rasa wanda zai zo ya taimaki al'umma halin da suke ciki, a taimaki al'ummar Annabi halin da ake ciki. 'Ya'yan mutane duk sun zama widows yau eh. Masu kallo da sauraron mu, har yanzu ina nan a cikin Niamey, ETS Adamu Bello. Wannan da kuke gani ba ku ga komai ba. In dai mutum yana so ya cinye, magana ta riga ta ƙare, to ya zo ETS Adamu Bello. A nan ne za ka zo ka samu ingantaccen kayayyaki wanda ka sani abin da ya shafi harkar banɗaki, harkar toilet. Wannan kuma da kuke ganin sa sola ne, wata sola ne da kuke ganin sa, shi kuma daban ne wanda yake ba ruwanka, kawai da ka sa panel ɗinka a rana zai je kai maka ruwanka mai zafi ka yi wanka. Masu kallo da sauraron mu, ETS Adamu Bello, inda ya magana ce a garin Niamey, ba mu da na biyu, ETS Adamu Bello.
Wohoho, ina mutan ƙasar Nijar da ba duniya baki ɗaya, ETS Adamu Bello ya zo da sauƙi na musamman. ETS kamfani ɗaya tamkar da dubu, muna nan a ƙasar Nijar, garin Niamey.